DW ra'ayin malamai.
To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Sunana Ahmed Salisu. A yan kwanakin da suka gabata ne aka game da ibtila'i na ambaliyar ruwa a birnin Accra da ke ƙasar Ghana da ma sauran birane da ke kewaye. Shi menene ya haifar da wannan ambaliyar ruwa? Wani irin mataki ya kamata a ce an ɗauka domin nan gaba a warware wannan matsala baki ɗayanta? Shin ɓangaren waɗanda abin ya shafa, wani irin yunkuri hukumomi suka yi domin tallafa musu don fita daga cikin matsalar da ambaliyar ta jefa su? Waɗannan su ne batutuwan da za mu tattauna da su a cikin shirin ra'ayin malamai na wannan makon, wanda muka naɗa a nan birnin Accra a tashar Marhaba da DW ke kawance tare da ita. Domin tattaunawa kan waɗannan batutuwa na gayyato Alhaji Baba Sharif, wanda mazaunin birnin Accra ne tsawon shekara da shekaru kuma wanda ke sharhi kan al'amuran yau da kullum. Muna tare da Alhaji Aliyu Kabi na jam'iyyar adawa ta NPP, sannan kuma akwai Zulayya Yahaya wadda ambaliyar ruwan ta shafa. Kazalika mun yi yunƙurin gayyato ɓangaren gwamnati, musamman ma dai hukumar nan ta NADMO da ke kula da ibtila'i a ƙasar, to sai dai gab da fara naɗa shirin suka ba mu uzuri cewar ba za su samu damar shigowa domin su yi wannan tattaunawa ba. To idan zan fara da ke Hajiya Zulayya Yahaya, ambaliyar ruwan nan ta shafe ki, kamar wani irin bayani zaki mana dangane da wannan matsala?
Ruwan da ya zo ran Alaraban nan ya shige mu sosai, ya wuce da kaya. Yanzu gota ya zo wurin bakin ƙofa na ne. Ina jin tsoro yanzu kuma na yi ban da wurin zuwa, ban san wurin da zan bi ba.
Saboda haka idan na fahimce ki, da ambaliyar ruwan ta zo ta ci gidanki gabaki ɗaya, ina kaman kujeru da gadaje da sauran kayan sawa?
Komai ina sayar kaya duka ya wuce.
To kaman kayan abinci da kuma wurin zama fa?
Komi duka ya wuce, na sayarwa kuma ya wuce.
To bari in je ga Alhaji Baba Sharif, mazaunin birnin Accra ne shekara da shekaru. Me yasa duka tsawon wannan lokacin ake ci gaba da fuskantar ambaliyar ruwa a birnin na Accra?
To, abin da ke kawo wannan abin da in hukuma ko gwamnati suka ce ba su sani ba, ba su yi ma al'umma adalci ba. Domin ka dubi yadda Accra yake, wato teku ne da kuma tudanni, wato kamar abin da Bature ke cewa it's a flat city.
Haka, wato kamar birnin a cikin kwari yake.
Kwari. To in an yi ruwa a wannan tuddannin suna gangarowa ne. Akwai Sakumono inda ruwan ta wannan ɓangare gabashin Accra kenan yake shiga cikin teku. Akwai abin da ake cewa Ramsar site, wato sun ce wuri ne da yake kamar fadama ne haka mai girma sosai. In ruwan ya zo teku kan turo. In teku ya turo sai tura ruwan, to wannan filin ruwan zai kwarara har teku ya janye, sai wanga ruwan ya samu shiga.
Idan muka dubi watakila birnin kamar shekaru 50, 60, 70 baya, akwai wannan tsarin da aka yi na idan an yi ruwan, tun da Accra din a kwari take, wannan wurin zai zo ya kasance wurin da ruwan zai je ya kwanciyarsa. Idan lokaci ya ja ruwan ya tafi sa, kaga ba tare da yi wa mutane ta'adi ba. To me sauya a tsawon waɗannan shekaru da har ruwan bai iya tafiya ake samu wannan matsala?
Abin da ya sauya ne yanzu hakan ga irin wa'annan muna da su uku ne. Akwai Sakumono, akwai Kwale, sannan akwai Weija, Tungan Malam da Tungan Kada. Fili ne babban fili ta yanzu duk an gina gidaje wurin.
Da aka yi waɗannan gine-gine, shin ba a fidda magudanan ruwa yadda wannan ruwan idan ya zo watakila zai gangare tafi teku ya sake koma ba tare da an samu matsala ba?
Abin da ke akwai ne, a dokance bai kamata kowa ya gini a wurin ba. To amma da 'yan siyasa da sarakunan gargajiya su ne suke da filayen, sayarwa suke yi.
Wani zai ce zargi ne kake yi.
Ba zargi ba ne, abin da ke nan ne karara. Gashi yanzu shugaban kasa ce sojoji su je su a rurrusa wannan gidajen, domin ruwa fa kowa ya san da ruwa yake. In ka tsare ruwa ya nemi hanya, ba a iya tsare ruwa.
Saraka, na fahimce ka, wannan shine ya haifar da wannan matsala ta ambaliya.
Shine.
To zan so da mu ji ta ɓangaren gwamnati. Mun gayyaci mutum guda daga hukumar da ke kula da ibtila'i ta ƙasar ta Ghana. To amma kuma daga bisani gab da lokacin naɗa wannan shirin ba mu samu zuwan wannan jami'i ba saboda wasu dalilai da ya bayar. To amma muna tare da Alhaji Aliyu Kabi, wanda ɗan jam'iyyar NPP ne da ke adawa. Idan ka ɗauki wannan matsala ta ambaliyar ruwa ka ɗora ta akan mizani irin naku na waɗanda ke ɓangaren gwamnati, kamar wani abu ne gwamnati ya kamata a ce da ta yi wanda da yanzu mu kawo wannan matsala ba?
Sakaci ne da ganganci na ɓangare kamar huɗu. Akwai ɓangaren local government, suke da doka na duban unguwannai. Akwai ɓangare na sarakai, suke da ƙasan sau da yawa nasu ne. Akwai ɓangare na hukuma, gwamnati da kanta. Akwai ɓangare na 'yan ƙasa da kansa, wasu wasunmu da ke zama wurin. Ababa huɗun ga su ne suka ci mana tuwo a ƙwarya muke zaune har ila yau. Inda su duka sun gama kai za su yi aiki kai tsaye kamar yadda Alhaji Baba ya faɗi, kamar akwai doka, ana bin kan doka, ba za a ba wani hanya yi wannan abu ba. Kaga akwai gota an yi babba da ƙarami. Akwai wuri da aka in ya zo ya iya je ya shiga wurin kamar kada ka faɗi kamar ransom na ya saura wurin kafin wani lokaci. Yanzu haka an yi wani kamar guda uku ne daga bisan nan can kan dutse a buri zuwa da Nado ya yi uku wurin yana karɓanta saboda duka ta addabe mu ta kawo na damuwa. Ita ma tana nan. To amma abin da ke shine gwamnati ya sa siyasa ciki a dewa. Ina bukatun gwamnati, gwamnatin da suka shuɗe duka da NPP da NDC, wanga ma ya fara tun Kwame Nkrumah ne. Abin da aka ce kan mu yi shi muke yi. Abin da aka ce ka kore wurin hanya kai ya kawo maka damuwa shi muke ajewa hanya, saboda ba mu aiki da doka. To mun sa kuma siyasa da yawa a ciki. To abin da zaka ga adawa sun dawo suna magana wannan 2024 election da ya shuɗe a baya yana cikin trump card da ita gwamnatin yau mai kan ragama ta ɗauki ta yi campaign da ita. Ta ce ma shi tsofin shugaba Nana Addo bai iya komai ba, ya yi sakaci, ya yi ganganci, ya bari ruwa na addaba 'yan ƙasan shi. To yau shi ka tambaya, in ji bature, what has changed? Yau Nana Addo ba shi nan, sakaci ne da ganganci ne da ƙarfin kai ne, rashin kula ne na John Mahama.
Alhaji Aliyu Kabi, ka yi magana cewar akwai sakaci na gwamnati, akwai na al'umma, akwai na
sarakai, akwai na kuma local government,
akwai kuma na ƙananan hukumomi waɗanda su suka fi kusa da jama'a. To kai ɗan ɓangaren adawa ne, mafi akasari kuma a yanayi na siyasa kamar yadda ake da shi a ƙasar Ghana, 'yan adawa suke yi wa gwamnati matsin lamba su yi abin da ya kamata a ce sun yi. Kamar baka ganin cewar kuma akwai sakacin ku ba ku yi wa gwamnati matsin lamba ba?
Eh, ai ka san wai ramuwar gayya ta fi gayya zafi. Haka ne siyasa ake. Kai ma in ka ne in ka ga inda yake ka taɓa za ka samu mafaka, sai ka taɓa kafin ka kawo shawara. Haka ake. Ka bar ya san kamar abin da ya faɗi a baya can nan ba gaskiya ba ne, ga ta ta same shi. Har ma ta fi wannan. 2015 ta faru, shi wannan shugaban ƙasa shi ke kai. Ita babba da ta addabi mutane da mutuwa da irin kamar wannan.
In na fahimce ka, kun ƙi magana ne, kun zuba su idanu a fara yin ambaliyar su ga akwai matsalar kafin a kai ga wannan.
Ba su abin da suke faɗa da muka faɗi, wai mu ba mu da ikon ma mu yi magana a lokacin mu, haka aka yi. Haka suka faɗa. Ka ɗauko magana, a kai ma can baya haka kai sakaci. To ka zo ka faɗi wani magana kuma a ji. Ba son su ji mu. Sun ce su gwanaye ne, sun fi kowa iyawa, a ba su ragama. Yau ga fili ga na doki.
To amma kuma kuna da ƙarfin iko a majalisa tunda kuna da 'yan majalisu. Ba ku yi wani yunƙuri a majalisa domin ganin cewar kun matsa lamba ga ita gwamnatin ta yi abin da ya dace ba, tunda ba wai 'yan jam'iyya mai mulki kaɗai suke mulka ba, 'yan ƙasa Kamar wani yunƙuri kuka yi?
Mun yunƙuri saboda Mun aje takarda kamar a jawo muna shi ministan Works and Housing.
Wato ministan ayyuka da gidaje.
Ayyuka da gidaje, a jawo shi ya zo mana bayani. Kuma a kira daraktan NADMO.
Hukumar da ke kula da ibtila'i.
Ibtila'i, shi kuma ya zo ya mana bayani me yasa. A kira kuma meteorological, wani warning suka bayar, masu kula da yanayi da su ma a zo su faɗi. Nan gaba kuma me zai faru? Ya so saboda mu duka mu iya mu ɗauki mataki mai kyau.
To mai sauraro zai so ya sani, waɗannan mutane ko kuma jami'an gwamnati da kuka buƙaci a kirawo, an kirawo sun? Idan an kirawo sun, sun yi bayani? In sun yi bayani kuma me suka ce?
In ka aje paper akwai yanda ake kai da ita, speaker kake ba. Speaker shi ya ba abin ga clerks shi, clerks sun push. Ya kamata majority leader Gwamnati marinjayi a parliament shi ma ya sani. Tukuna a zauna a yi shawara, sai a nemi takardan ya tafi asusun da ya kamata ya tafi, kaman na Works and Housing.
Wato ma'aikatar ayyuka da gidaje haka.
Tukuna sai a fix date Kaman kai ana neman ka rana kaza.
Na'am.
To haka ake so, shi ya take some time, one week wani bi, wani bi kuma 2 weeks, depending on the urgency. Amma kana ga kaman within week sun yi saboda ya yi very important and urgent.
Nan da 'yan kwanaki watakila kuna sa ran su waɗannan jami'ai za su zo su yi bayani.
Mun samu this week ma a kawo su.
Haka.
Saboda a samu shawara a iya a cimma buri.
To bari zan sake dawowa gare ka, Alhaji Ali Kabi. Zulaiha, idan na dawo gare ki, da yake kun fuskanci wannan matsalar, gidanki na ɗaya daga cikin gidajen da wannan ambaliya ta shafa kuma kin rasa kusan komai. Kamar ya zuwa yanzu gwamnati ta yi miki wani taimako? Idan ta miki taimakon, kamar me da me aka bari?
A'a, ba bani komai ba.
To kamar ya kuke rayuwa tunda komai naku ya salwanta?
To muna nan ana ba mu kobo kobo muna cin abinci.
Kamar 'yan uwa ne kenan da abokan arziki da maƙota ke tallafa muku.
Eh, eh.
To mu dubi yaranku ga misali. Na san watakila kuna da yara da jikoki. Shin ya kuke rayuwa yanzu, a ina kuke zaune?
To in kamar dare ya yaka, sai mu shiga, akwai wani kusa da mu, akwai wani masallaci kusa da mu. In dare ya yi sai mu shiga wurin. Don dakunan nan biyu ne, sai gudan ya faɗi. Gudan nan yanzu shi ya shiga cikin gota. Don shi yana da ban tsoro, ba mu iya muna kwana cikin. Don shi muna kwana cikin masallaci. In dare ya yi haka sai mu kwana masallaci. In gari ya waye sai mu koma cikin gida.
To amma yanda kika ambata yanda gidan ya lalace, guda ya ruguje, guda kuma ya yi ƙasa, da rana shi kuke zuwa ku zauna, ba ku tsoron watakila tunda yanzu rana ake, watakila ƙasar za ta iya buɗewa ya sake rubuta, ba ku tsoron watakila ginin ya rufo muku?
To wurin da za mu zaman nan ne babu. Shi ya sa muke yin shi haka. Dare sai mu samu wurin da za mu kwana. In kamar da rana kashe muna wurin.
To ya zuwa yanzu ba ku miƙa buƙatar ku ga ƙaramar hukuma ba, kamar local government, ku ce ga halin da kuke ciki a taimaka muku, ko kuma su a nasu ɓangaren ba su zo sun duba ko misali a turo wani jami'in gwamnati ya zo yankin ku ya ga abin da kuke ciki?
Ba iko. Ba mu san yadda za mu yi ba. Shi ya kawo mu nan.
To amma kin ce ba iko, akwai gwamnati a Ghana. Da aka yi ambaliyar nan a yankin ku, wani jami'in gwamnati bai zo ya duba ko bai duba halin da kuke ciki ya ba ku taimako?
Ba wanda ya zo wurin.
To bari koma gare ka, Alhaji Baba Sharif. Mafi akasari a irin wannan yanayi idan an samu ambaliyar ruwa, hukumomi na yin taimako na watakila za a ga an ba da kwanon rufi, an ba da abinci da magunguna, an keɓe wani wuri kuma da za a ajiye mutanen saboda inda gidajensu sun lalace akwai hatsarin zama. Kamar a ita wannan ambaliya da aka yi, an fada irin wannan tsari?
To abin da muka ji ne dai, akwai wani unguwa da ake ce ma Shama, wurin Turaku. An ce an samu wani wuri hakan ga da aka ajiye su wa'inda nan abin ya cika da su za su iya zuwa wurin. Amma labarin da na samu zuwa shekaran jiya kenan, ba wanda ya tafi. Akwai wani wuri kuma wasu masu irin ceci-ceci hakan ga su ma sukan buɗe wurinsu cikin unguwa a je a kwanta.
Haka.
Sannan rannan kuma shi shugaban ƙasa ya ce ma ministan kuɗi a ba da kuɗi na gaggawa na miliyan 350. To mun samu labari yanzu hakan ga an sayi kaya kamar irin ɗan matres matres haka da kayan Katifu kenan, na'am.
Wato katifu kenan.
Da kuma kayan abinci ana zuwa da shi. Wataƙila su inda suke abin bai kai ba. Sannan 'yan majalisa kuma wa'inda yake unguwanninsu abu haka, su kuma suna taimaka duk 'yan majalisa ɓangarorin duka.
Saboda haka daga bayanin da kai, idan na fahimce ka, hukuma ta yi nata, amma kai a tunaninka kamar ya gaza. Sannan kuma akwai 'yan siyasa ɗaiɗaiku da suka yi wannan taimako. To dama haka tsarin yake a ƙasar Ghana, ko kuma a wannan karan ne ba fuskanci abin da ƙarfi yadda ya kamata a ce an fuskanta ba, duba da irin yawan mutanen da ambaliyar ta shafa?
Eh, kaga shekara 2015 irin abu haka ya afko, amma waje ɗaya ne, ba unguwanni da yawa haka nan ba ne. Amma irin wannan ni ban taɓa ganin shi ba.
Wato ba a taɓa samun ibtila'i kamar wannan ba.
Ni cikin rayuwana ni ban taɓa ganin irin wannan ba. Domin an yi ruwa ne da mu inda nake da ƙarfe 3 da asuba da aka soma ruwa har gari ya waye. Inda muke ba mu iya mu fito ba. Tun gan malam ba ka iya fita.
Saboda yawan ruwa.
Saboda yawan inda za ka fito cikin unguwan ka shiga babban titi babu. Kuma yawan ka je ka ga irin ɓannan da ruwan ya yi daga wurin ma, ba sai an gaya maka ba. To haka nan ga nan ga kusa da mu nan ga Alaju. Sa'an nan ka je Ashama, gashi nan. Unguwanni da dama. To kuma sai in ce watakila ba a zaci irin abu haka zai afku ba, balle a yi ma abin tanadi. Su NADMO akwai kayan da suke tarawa. To amma wannan yanda abin ya faɗaɗa ya fi ƙarfin abin da suke da shi.
Wato dambu ne yayi yawa baya jin mai.
Baya jin mai.
To bari zan sake dawowa gare ka, Alhaji Baba Sharif. Alhaji Aliyu Kabi, ku 'yan ɓangaren adawa kun ji irin ƙoƙarin da gwamnati ta yi, musamman ma ta ɓangaren hukumar NADMO da ke kula da ibtila'i. Kamar ku a naku ɓangaren, ɗaiɗaikun 'yan siyasa na ɓangaren adawa, kamar wani irin tallafi kuka yi wa mutane tunda kun ce siyasan nan dan al'umma kuke yi?
Kaga baya fidda siyasa ciki, saboda ana zuwa a yi zaɓe ne a cire gwamnati saboda ya iya ya magance matsala na ƙasa. Saboda shi idan kana kan ragama wata abu ta faru haka, dole ne ka ɗauki responsibility, because one of the abin da ka ababen da ka faɗa ne cewa ka iya kai kaza, ka iya ka including ka solve problem flooding ɗin nan.
Eh, wato matsalar ambaliya.
Akwai wata labari ta fito majiya kuma na tabbas, Ghana Today, wai cewa akwai kuɗin da aka ba na last year na a nemi a yi aiki na cire dauɗa da shara cikin gutter, a yi gyare-gyare inda bai kamata a aje wani kaya ba, a je a cire shi a samu compensation a yi duka. Wai na nan hannun finance minister, bai release ba. Da maganan ga ya fito, ya fito.
Wato akwai kuɗi da aka ware domin a gyara magudanan ruwa, a yashe su, amma kuma ba a fidda kuɗin ba.
Akwai kuɗi for this. Kuma uwa uba an gaya maka sakaci ne na gwamnati. Ai da ya zo da ya san kaman gaskiya wannan abu tana damun mu, da yake na da wani idea, ya set up task force. Chairman ne second deputy chief of staff, Stanley Dugbe.
Ban tare numfashinka ba, Alhaji Aliyu Kabi. Batun kuɗin da kake cewa tun shekarar da ta gabata an ware ba a yi amfani da su ba. Wani zai ce dan kai ɗan adawa ne shi sa ka ambata hakan, kila ɓangaren gwamnatin za su ce a'a, wannan kuɗi an riga an fidda su an yi amfani da su.
So you check Ghana Today.
Wato jaridar Ghana
last week ne magana tun da ruwan ne suna ta kawowa ko yaya. So it is up to the finance minister ya so ya ce ba gaskiya ba ne kuma ya kawo evidence kan ba gaskiya ba ne.
To da yake kuna da 'yan majalisa, kai ɗan adawa ne, tunda kuɗin nan an riga an fidda su na ƙasa ne ba na jam'iyya mai mulki ba. Kamar watakila wani mataki za ku ɗauka domin ganin cewa lallai waɗannan kuɗin an fidda su an yi aikin, kuma wanda ya kamata ya aikin ba tun yau ba, wani hukunci kuke son ganin an ɗauka a kansa?
Ai ka san muna tare dai, muna tare, kunnin kowa na ƙasa. Muna gaya musu kullum a majalisar dokoki cewa kaman kan da suke ji haka muka ji labarin su. Asusu na gwamnati da yawa, ministries ba su aiki. Kuɗi duka ya saura wuri guda. In the name of as of this inflation, as of shi kawai.
Hauhawar farashi, eh.
That's all abin da ake ciki kenan.
Haka.
Ya janye kuɗi cikin gari duka, ya riƙe yana biyan interest, yana ba other banks saboda kar su saki kuɗi su ba rance a yi aiki, a samu kuɗi ya shiga hannun mutane ana sai haya su hau bisa. To wannan ka san dangerous, don IMF da World Bank sun ba shi warning ba ya sustain. And shi ne ya aje kuɗi wurin, in aka budget aka ba ministries ba a ba shi ya aje. Kuma ana siyasa gida da ita. Don ana duba in kai kana support wanda zai zo ya mai ma John Mahama ne tukuna a baka release. In kai Ba zarge ba ne, abin da yake tana faruwa ne.
A to amma wannan wani zai ce siyasa kake yi.
Ai mu duka muna kasan.
Kana da shaida?
Shaida ne, ba wani shaida ne.
Idan da misali da shaida ƙwaya ɗaya, mai sauraro zai fi gamsuwa in ka ba shi shaida. Ka ce
Ah, ga Ministry of Agric ya fito.
Ma'aikatar gona.
Eh.
Haka.
Ma ya fito.
Me ya faru?
Karara, wai ba ba shi kuɗi ba, manoma na wahala.
Shi ministan da kansa ne ya ambata?
Shi minista ya ambata. Deputy sai support. Ya musu gaddama cikin gida, cece kuce. Saboda shi ba wai muna faɗa ka haka ba ne, karara akwai tabbashi.
Kuna da hujja?
Akwai tabbashi. Akwai kuma Ministry of Education, Haruna Iddrisu, shi ma haka ne, akwai cece kuce. An riƙe kuɗi an bari wai in the name of wai a subdue inflation saboda ɗan Ghana ya ji daɗi.
To amma kuma an ce ana ƙoƙarin daƙile hauhawar farashi, ai dan amfanin ku ne ku 'yan ƙasar Ghana.
Bari gama guda in economic terms, masu ilimi na wannan ilimi sun gama in dai ka ce in dai ka ce ka challenge wannan, to kamar yadda muke ga, kamar yadda muke ne, ƙarya kenan.
Na tattalin arziki,
Ka tai kasuwa ka sai kaya, ka sai abinci yana tsada, to menene ake kara kuɗi ruwa?
Alhaji Babu Sharif na son ya ƙarin haske akan wannan. A gurguje da yake ba mu da lokaci, Alhaji Babu Sharif.
Shi middleman ne yau.
Abin da ke akwai ne kamar yadda shi dan uwa Alhaji Kabe ya faɗa. Gaskiya na akwai kuɗi, kuma kuɗin da yake faɗan ba kuɗi ne na ƙasa ba, na Bankin Duniya ne. Kuma tun lokacin suna mulki aka kawo wannan kuɗin.
Kana son ka ce matsalar Tun suna nan ne ma, ba yanzu ba ce.
Kuɗin Da lokacin da kuɗin ya zo.
Kuɗin ko kuma matsalar?
Kuɗin, Bankin Duniya ta bada wannan kuɗi, kamar dola miliyan 300 da kai ne. Aka ce a yi wannan gyare-gyare inda kamar manya-manyan gotoci da yake an zuba shara, an yi kaza, an yi kaza, a A yashe su duka baki ɗaya.
A yashe su gaba ɗaya.
Sannan inda babu kuma a yi kamar nan ga Kwame Nkrumah Circle.
A sake yin sababbi.
A sake sabu ko a faɗaɗa su. To abin da ya abku ne, wannan kuɗin sai aka ɗauki wa za a yi training consultancies, ka gane ko?
Horar da ma'aikata.
Horar da ma'aikata da ƙwararru da menene, masu ba da shawara da menene da menene, da aka hada wurin miliyon dola 21.
nemo ƙwararru, Daga cikin waccan 300 da wani Eh, haka.
da 50 aka yi wannan aiki, amma ainihin abin da aikin da ya kamata a yi a ƙasa Ba a yi shi ba, gaskiyar magana.
ba a yi shi ba. To Alhaji Aliyu Kabi, kaji abin da ya ambata. Kuɗin nan tun lokacin gwamnatin ku aka fidda su domin a yashe magudanar ruwan, a faɗaɗa su, amma ba a yi ba. Me zaka ce game da haka?
Bai ce an ci ba ai.
A ai ba ni ba ban ce an ci ba, shi ma bai ce an ci ba.
Tana nan kenan. Na ji maka tana nan, wai suna subdue inflation. I'm telling you the fact.
To ai
Sun ƙi yin aiki, ɗan ƙasa ya samu problem, ambaliya ta addabe shi, ya so a ce wai inflation na da kyau.
To amma Tun lokacin da ku NPP kuke mulki aka samu
So ne da su kenan. Ga ta tsohuwa ba ta da wurin kwana, ba ta da abinci, bai kula ba John Mahama da NDC.
Dan mun amince.
Wai dai ka a ce dai inflation na bisa.
An ce lokacin da kuke mulki 350 aka bada miliyan 350 na dala.
Shi damuwan shi kenan. Shi damuwan shi kenan.
Kuka kashe 20 da wani abu wajen horar da ma'aikata, ba a kai ga yin aikin ba. Wani zai ce ai laifin ku ne, me yasa tun kuna gwamnati ba ku yi ba?
Na ce maka da shi aka yi wannan reservoir na uku da na ce maka kan dutse da ke zuwa matattarar ruwa.
To amma kuma duk da haka akwai ambaliya.
An yi an yi kuma an ba contractors suna site. Na ji ma an revoke guda, an karɓi na guda. Na ga minista ya faɗa wai shi ya karɓi na guda, wai ya kore shi saboda Yan kwangilan an kore, amma mun ka ba shi, amma an kore shi wai yana da dari-dari kan aikin shi.
An kori dan kwangilar. To amma dala miliyan 350.
So shi mun bayar ko mun wakanar.
Miliyan 350, magudanar ruwa ɗaya na jika ambata.
Uku na ce.
Guda uku kace.
Hanya, eh.
Kuma an kammala gaba ɗaya guda uku.
Da kuma training da abubuwa da kafai faɗin nan duka. Kuma dole ne baka aiki da waɗanda ba su ƙware ba.
Wanda ya ce an kashe miliyan 20 da wani abu.
Dole ne a samu expert za su yi aiki. Kaga wannan da aka yi shi, an yi shi kamar kowa ya shiga ciki ne. Ni lokacin ina assembly as a sunan shi ne, government appointee. So su GARID GARID na Greater Accra Flood Resilience, menene da ake kiran shi.
Haka, wato jami'in gwamnati, eh.
Akwai su.
Wato hukumar da ke kula da ambaliyar ruwa a Accra ɗin, eh.
Yes, da World Bank ba da kuɗi. Ba ya zo ba ƙasa ba ne haka ma ba. Akwai asusu da suka karɓi. Suna nan suke aiki, suna zuwa ko da yaushe su zo su gamu da 'yan kasuwa inda kuke da damuwa, su zo su zauna. Gidan da za a taba shi da hanya compensation sun zo. Akwai biyu da aka biya su da na sani, suka ce mai su an biya su ba, su sun tashi wuri sun ba da hanya, amma contract ban ga zuwa na komi ba.
Saboda lokaci, Alhaji Aliyu Kabi, aikin da kuka yi da waɗannan kuɗin dala miliyan 350, ka iya cewa ka gamsu?
Ba a kashe kuɗin ba, ina yana cikin account yanzu haka.
Iya abin da Iya abin da kuka
Da ya kamata su zo su continue. Wai yana subdue inflation da so shi bai kashewa a aiki.
To amma wani zai ce menene darin gamin ambaliyar ruwa da ake da hawa farashi da gwamnati ke ƙoƙarin kashewa?
Ka ba da kuɗi a aiki a cece tsohuwa kamar wannan da ke zaune kawar. Ka ba da kuɗi kawar a aiki, contractor ya sa zafi ya ta site ya aiki. Amma an ba kuɗi ka riƙe, ka ce in ka sa kuɗi ya zo cikin gari an yi saye kaya, kaya sun haure, saboda shi tsohuwa ta kwana cikin masallaci, da tsoho ya kwana cikin masallaci, yara ka su je makaranta, yunwa ya ji su. Ka san ka damuwa ba kai adalci ba. Kuma muna kira da babban murya wannan minista na Works and Housing da shi da NADMO director su zo a gaggauce ya so mu san ina aka dosa.
Ayyuka da gidaje, da hukumar kula da ibtila'i. Ta da Alhaji Aliyu Kabi, Zulaiya Yahaya, a gurguje barin dawo da ke, tunda an riga an samu wannan matsala, kamar me da me kuke so gwamnati ta yi muku domin ku fita daga halin da kuke ciki?
Ni wurin kwana nake so, wurin kwana.
Wurin da za ku je ku zauna ku kwana da iyalinku ba tare da kun fuskanci matsala ba.
Eh.
To amma da yake kuna da jikoki, kuna da makota da sauran yara, ya batun karatunsu kuma fa? Me kuke so gwamnati ta yi muku ta wannan ɓangaren?
Wurin kwanan nan ne first. In muka samu wurin, dole komi ya yi daidai. Sun je makaranta, sun je su yi abin ga, amma ba wurin kwanan nan, ya za mu yi? Sai dai wurin kwana, wurin kwana ne first. Muka samu wurin kwana, to wanga duka soci ne.
To bari in dawo gare ka, Alhaji Aliyu Kabi. Irin wannan ambaliya idan ta faru, akwai matakai da za a ɗauka a kare. Kamar kai a matsayinka na ɓangaren adawa, idan za ka ba gwamnati shawara, kamar mataki, wani irin mataki za ta ɗauka domin ta warware wannan matsala yanda A shekarar da ke tafe da ma shekarun da ke gaba ba za a samu wannan ambaliyar ruwan ba?
Number one, ya yi dissolve din government task force da ya cire na on the flood.
Wato kwamiti na musamman da aka kafa kan
dissolve ɗinsa, na musamman da ya cire tana ƙarƙashin sa. Ya yi dissolve ɗinsu because ba su da amfani, shi da ci kuɗin mu, ya dissolve su. In akwai taimako zai ba NADMO.
Hukumar kula da ibtila'i.
Akwai waɗansu Marine Rescue Mission Department, voluntary group ne, su ma suna nan garin nan. Ya je ya nemi taimako ya ba su, ya tsayar da su, su taimaka muna. Shi ministan finance ya release kuɗi ya ba contractors inda ya kamata a je a yi. Sa'an nan kuma a iya take measures a bari doka ta yi aiki.
To Alhaji Baba Sharif, mun ji irin shawarwarin da Alhaji Ali Kabi ya ba da game da abin da ya kamata gwamnati ta yi domin a tunkari matsalar ambaliyar ruwa, a fidda siyasa, a saki kuɗi a aiki na magudanan ruwa da sauransu. Idan muka dubi al'umma ita kanta, wadda ita kanta tana da laifi kan wannan ambaliya, kamar waɗanne irin shawarwari za ka ba wa al'umma?
Kaga abin da za mu faɗa shi ne, mu al'umman ƙasa akwai wasu ababa da muke da bai dace ba. Nan gaban mun nan bakin titin nan, da kaga an soma ruwa, da yake gangare ne, ana fitowa da shara ne cikin gida a zuwa cikin gota.
Wato cikin magudanan ruwa da ke bakin titi.
Cikin magudanan ruwa. Zai tafi ne daga nan yadda ya shiga albarka, shikenan sai ya cushe ruwan, ya komo baya, ya shiga gidajen mutane. Na ɗaya kenan. Na biyu, su kuma hukuma, kamar yadda ɗan uwan Alhaji Kabe ke faɗa, su ma'aikata na ƙananan hukumomi da muke da su, su ke da nauyin cewa su ga kamar duk wanda zai yi gini sai an ba shi abin da ake ce ma building permit, izini ya yi gini, kuma an san inda magudanin ruwan ga duka yake. Don bai yiwuwa kana aiki ƙaramin hukuma baka san inda iyaka yake ba. Sun sani, komi na kan takarda, akwai map ko?
Wato taswira.
To, akwai shi, an san inda wannan rafi yake, an san inda wannan ƙaramin, dukkan an sani. A hukunta su, duk wanda zai ba da izini a je a yi gini kan maguna, a kama shi.
Muna godiya Alhaji Baba Sharif, muna godiya ga Alhaji Aliyu Kabi na jam'iyyar adawa ta NPP, muna godiya kuma ga Zulaiya Yahaya wadda wannan ambaliya ta shafa da ta samu sukunin shigowa domin mu yi wannan tattaunawa. A madadin su da sauran abokan aiki na sashen Hausa na DW, musamman ma dai Fauziya Dauda da ta tsara shirin, Ahmed Salisu da na gabatar nake mana fatan kasancewa lafiya.